الإيمان بما وصف الله به نفسه. الإيمان بما وصف الله به نفسه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau nawa muke ga wata? Watan Allah 19. Yau muna 19 ga watan Musulunci, watan Safar, wata na uku, wata na biyu daga cikin watannin Musulunci. Hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446. Ci gaba da karatunmu na wannan littafi na Al'aqidatul Wasitiyya, Al'aqidatul Wasitiyya, littafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu, sharhin Muhammad ibn Salih al-Usaimin. Muna cikin magana yanzu akan sifohin Allah. Mun ƙare magana akan as-siratul mustaqim, hanya miƙaƙƙe wanda yake kai aljanna, wanda muka yi bayanin wannan hanya ana ce mishi hanyar Allah, don Allah shi ya azama bayan shi ita su bi, babu wata hanya wadda ya aza su in ba ita ba. Sannan kuma hanya ce mai sadarwa zuwa gare shi, sadarwa zuwa ga rahamar shi. Sannan ya an ka jingina ta ga Ahlus sunna wal jama'a, ga nau'o'i mafihita guda huɗu: annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai, cewa wannan ita ce hanyar su. Me yasa aka ce hanyar su ce? Don su ka biyar ta su kaɗai. To wannan hanyar tasu ita ce hanyar da Ahlus sunna wal jama'a suke a kanta, kuma ba su karkace mata. Wannan hanyar ko ba wata bace, ita ce alkitabu was sunna. To a karatunmu na yanzu, imani da abin da Allah ya sifanta kai ne da shi a cikin littafin shi, al-imanu bima wasafa Allah bihi nafsahu fi kitabi. Wajibi yin imani da abin da ya sifanta kai ne, Allah ya sifanta kai ne da shi a cikin littafin shi.
In Allah ya sifanta kai ne da siffa a cikin Alkur'ani, to dole a yi imani da shi. Dole ne. Idan baka yi imani da abin da Allah ya sifanta kai ne da shi cikin littafin shi ba, to baka yi imani da Allah ba, don yana cikin imani da Allah. Don da ma imani da Allah ya ƙunshi imani da samuwar Allah ɗin, cewa akwai shi, imani da akwai shi, sannan da imani da shi sifohi ne da ayyukan shi da sunayen shi. Duka wannan yana cikin imani da Allah. Ashe kaga wanda bai yi imani da sifohin da Allah ya sifanta kai ne da su ba, to bai cikin wanda ya yi imani da Allah. Ana magana imani da Allah, to shi bai shigo. Sai ya yi imani da akwai Allah, ya yi imani da kowane suna daga cikin sunayen Allah, ya yi imani da kowace sifa daga cikin sifofin da Allah ya sifanta kai ne da su a cikin littafin shi, sannan aka ƙirga a cikin muminai. To shine malam ya ce, wato wa qad dakhala fi hadhihi al-jumlati ma wasafa Allah bihi nafsahu fi surati al-ikhlas allati ta'dilu thuluth al-qur'ani, haythu yaqulu: qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wato ya shigo cikin wannan jumlar ta al'imanu bima wasafa Allahu bihi nafsahu fi kitabihi. To cikin wagga jumlar cewa imani da abin da Allah ya subanta kai ne da shi cikin littafin shi, to wannan sura ta shigo ciki. Wa qad dakhala fi hadhihi al-jumla ma wasafa Allahu bihi nafsahu, abin da Allah subanta kai ne da shi ya shigo cikin wannan jumla. Abinda Allah subanta kai ne da shi a ina? Fi suratul ikhlas, cikin surar da aka ce ma suratul ikhlas, ita ce qul huwallahu ahad. Surori guda biyu cikin Qur'ani ana ce mun suratul ikhlas, suratul kafirin da kuma suratul samad. Wannan sura ta qul huwallahu ahad duka suna cikin ana musu suna da cewa suratul ikhlas kowacensu, saboda ita wannan sura ta qul huwallahu ahad tana karantar da tauhidul rububiyya, suratul kafirin tana karantar da tauhidul uluhiyya. Dama tauhidi kashi biyu ne, na uluhiyya da na rububiyya. A cikin na rububiyya ne ake sanya tauhidul asma'i was sifati. In an so a kasa, sai a ce ya kasu gida uku: tauhidul rububiyya, tauhidul ibada ko tauhidul uluhiyya, sannan a ce tauhidul asma'i was sifati. To ya shigo cikin wannan, wato allati ta'dilu sulusal qur'ani. Ita wannan sura, suratul ikhlas, tana daidai da 1/3 na alqur'ani, 1/3 na alqur'ani. Ya kasanta qur'ani kashi uku, to suratul ikhlas tana ɗai, ita ta ɗauki kashi ɗaya. Eh, haisu ya ƙulu, bagiren da Allah yake cewa: qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. To duk sifar da ta zo cikin wannan sura, dole ne mutum imani da ita. Allah ya sifanta kai ne da ita. Kaga Allah ya sifanta kai ne da uluhiyya, Allah ya sifanta kai ne da wahadaniya, ahad, ya sifanta kai ne da samadaniya, as-samad, ya sifanta kai ne da adamul walid, adamul waladi, ya sifanta kai ne da adamul walidi, ya sifanta kai ne da adamul kufu'i, bai da tanga. Waɗanda duk sifohi ne da Allah sifanta kai ne da su. Cikinsu akwai na tabbatarwa, akwai na korewa. Kun ga Allahu, ahad, as-samad, kun ga waɗanda na tabbatarwa ne. Sannan akwai na korewa, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Waɗanda sifofi ne na korewa. Kun ga dama cikin abin da Allah ya sifanta kai ne da shi akwai korewa, akwai tabbatarwa. Wa ma wasafa bihi nafsahu fi a'zami ayatin fi kitabihi, kuma wannan ya shigo cikin abin da Wato Allah ya sifanta kai ne da shi cikin mafi girman ayoyi na Ƙur'ani. Ayoyin Alƙur'ani akwai aya da ta fi kowace girma. Kamar yadda kuka san surorin Alƙur'ani akwai surar da ta fi kowace girma. Wace sura ce mahi girma cikin surorin Alƙur'ani? Wadda ta yi kowace girma? Suratul Fatiha. Ita as sura da ta yi kowace girma cikin Alƙur'ani. Amma kun ga ayar da ta yi kowace girma kuma ba cikin surar take ba. Ayar da ta yi kowace girma cikin Alƙur'ani, kun ga tana cikin Suratul Baqara, ita ce Ayatul Kursi. Ita ce mahi girman ayoyi a cikin Alƙur'ani. Wa ma wasafa bihi nafsahu fi a'zami ayatin fi kitabi. Kuma wannan ya shigo ciki abin da Allah ya sifanta kai ne da shi cikin mafi girman ayoyin Alƙur'ani, to ya shigo cikin wannan. Al-imanu bima wasafa Allah bihi nafsahu fi kitabi. Abinda Allah ya sifanta kai ne da shi cikin Suratul Ikhlas ya shigo. Abinda Allah ya sifanta kai ne da shi cikin surat ta mahi aya mahi girma, Ayatul Kursi, ya shigo. Haisu yaqul, bagiren da Allah yake cewa: Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda, wa la ya'uduhu hifdhuhuma, wa huwa al-'aliyyul azim. Wannan aya ita ce mahi girma ayoyin Alkur'ani. Duk sifofin Allah na a cikin da. Duk sifofin Allah ne. Cikin sifofin nan na Allah kuma da suka zo cikinta akwai tabbatattu, akwai na korewa. Wali hadha kana man qara'a hadhihi al-aya, saboda wannan ne duk wanda ya karanta wagga aya da take tahi kowace girma cikin Alkur'ani, fi lailatin, cikin wata dare, in ka karanta ta cikin dare, lam yazal alaihi min Allah hafizun, mai gadi bai gushewa daga wurin Allah, mai gadi a kan shi. Allah zai bashi mai gadi wanda zai gadin shi. Shi Allah shi zai ba da mai gadin. Sannan wala yaqrabuhu shaytanun, duk wani shaiɗan ba zai kusance shi ba. Shaytanun, daɗa shaiɗanin mutum ko na aljani, duk Allah zai kare shi, bai kusanta shi. Hatta yusbiha, har ya wayi gari lafiya lau. Don haka ba kare aka ajiyewa ya yi gadin gida ba, aje kare ya gadin gida hauka da. Ayatul Kursi ita ka gadin gida, ta tsare ka lahiya lau. Allah ya aiko maka mai gadi daga wuri nai, ya yi gadinka har ya ka wayi gari lafiya lau. Ba ɗan bindiga ba, ba wani shaiɗani ba, ba wani ɓarawo ba, ba wani matsahi ba, duk wani wanda a shaiɗani ko na mutum ko aljani ba zai, Allah zai baka mai gadin da zai hana ya zo gare ka. Sai Allah ya kare ka. Lam yazal alaihi min Allah hafizun, mai tsaro bai gushewa daga wurin Allah, wanda yake mai tsaro ne a kan shi. Shi ya zo ya yi gadi kawai, Allah ya aiko shi ya yi gadin ka. Allah zai baka security na musamman na daga wuri ne, ya kare ka lafiya lau, kai kwananka, ka yi ibadarka, ka tashi lafiya lau, in dai ka karanta da cikin dare. Shi yasa duk lokacin duk da ka zo ga shimfiɗar ka, za ka kwanta. To wannan aya tana cikin azkaru ɗin da Annabi ya karantar kai. Ka karanta wannan aya, ka karanta qul huwallahu ahad, ka karanta qul a'udhu bi rabbil falaq, ka karanta qul a'udhu bi rabbin nas. Sai ka karanta su uku, ka shahe jikinka, gabanka da bayanka, duk inda hannunka ya samu damar kai ka shahe. Bayan ka karanta subhanallahi 33, walhamdulillahi 33, wallahu akbar 33. Subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 34, Allahu akbar 34. Akwai lokacin da Fatima diyar manzo Allah ta zo neman khadimi a wuri nai, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya bata wanga, ce ya yi mata, ta je ta inda za su shiga bacci su karanta wannan, su karanta subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, wallahu akbar 34, shikenan ya yi musu a ba su wani bawa da sauransu wanda zai yi musu hidima ko ya yi musu aiki ko ya yi musu gadi. Shi yasa azkaru na musulunci sun yi komi ba da kariya ga mutum. Azkaru na musulunci su suka yi komi ba da kariya. Duk wani security da ka sani babu kamar azkaru na musulunci. Don haka da za a tsare waɗannan azkaru, insha Allahu da za a samu kariya mai girma daga wurin Allah. Wala yaqrabuhu shaytanun hatta yusbiha. Yace shaydan bai kusantar shi har ya wayi gari, har sahi. Shaydan yayi kaɗan, kowane irin shaydan. Shi yasa zo da shi na kira, wala yaqrabuhu shaytanun, wani shaydan kowane iri na, shaydanin mutum, shaydanin aljani, shaydanin mi, ba zai kusance shi ba hatta yusbiha, har ya waye gari. Ba maciji ba, ba kunama ba, ba wani ɗan ta'adda ba, komi ba zai sami kusanta ka ba, Allah zai kare ka. Kun ga wanga ita neman ayar neman tsari. To malam ya ce shi a mai sharhin wannan magana Salihu bin Muhammad bin Salihu al-Usaimin ya ce qauluhu, zancen malam, wato zancen Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da ya ce wa qad dakhala fi hadhihi al-jumla ma wasafa Allah bihi nafsuhu fi surati al-Ikhlas. Yace fi hadhihi wa qad dakhala fi hadhihi al-jumla ma wasafa Allah bihi nafsuhu fi surati al-Ikhlas. Abinda Allah ya subanta kai ne da shi cikin suratul Ikhlas ya shigo cikin wannan jumla. Wace jumla? Al-imanu bima wasafa Allah bihi nafsuhu fi kitabi. To abin da Allah ya subanta kai ne da shi cikin suratul Ikhlas to ya shigo. Ma'ana abin da Allah ya subanta kai ne da shi cikin Qur'ani yawa gare shi, amma waɗannan sun shigo ciki. Abinda sifohin Allah da suka zo cikin sura Qul huwallahu ahad sun shigo cikin abinda Allah ya subanta kai ne da shi. Kenan abinda Allah ya subanta kai ne da shi cikin Alqur'ani shina da yawa. In kuna karanta Alqur'ani za ku gani. To wannan shi ma ya shigo. Allati ta'dilu sulusal Qur'ani, wadda take daidai da sulusul Alqur'ani. Haisu yaqul, bagiren da Allah yake cewa qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qawluhu dakhala bi hadhihi aljumla, ya ce ya shigo cikin wannan jumla. To wace jumla yake nuhi? Yace yahtamilu annahu yuridu biha qawluhu, yana ɗauko abin da malam ke nuhi cewa shi wa huwa qad jama'a fima wasafa wasamma bihi nafsahu bainan nafai wal isbati, ga abin da karatunmu da ya gabata cewa wa huwa shi qad jama'a, shi Allah ya tattara fi ma wasafa wasamma bihi nafsahu, cikin abin da ya ambaci kai ne da shi kuma ya sumanta kai ne da shi, bainan nafai ya ƙunshi tsakanin korewa wal isbati da tabbatarwa. In kuna tuna karatunmu na baya, wato cikin abin da Allah ya sufanta kai ne da shi akwai korewa akwai tabbatarwa. To wannan kuma abin da Allah ya sufanta kai ne da shi wanda yake ya ƙunshi korewa da tabbatarwa, to abin da ya zo cikin wannan sura ta suratul Ikhlas ya shigo ciki. Shi ma waɗannan sufohin akwai na korewa akwai na tabbatarwa cikin suratul Ikhlas. An gane ko? Wa yahtamilu, kuma sannan yana ɗaukowa an yuri da ma sabaka, yana nuhin abin da ya gabata nami min anna ahlas sunna wal jama'a yasifuna Allah ta'ala bima wasafa bihi nafsahu wa ma wasafahu bihi rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Ko abin da ya gabata can baya cewa su Ahlus sunna Waɗanda a bisa ga as-siratul mustaqim, ahlus sunna wal jama'a, waɗanda suke akan as-siratul mustaqim, waɗanda malam yayi bayani cewa su ahlus sunna wal jama'a yasifuna Allah ta'ala bima wasafa bihi nafsahu, suna sifanta Allah da abin da Allah ya sifanta kai ne da shi. Duk abin da Allah ya sifanta kai ne da shi, to ahlus sunna wal jama'a suna sifanta Allah da shi. Ba su cewa ga sifa ba ta dace ba, su zo su yi tawilinta ko su yi taharifinta ko su yi ta'atilinta, ba su yi, kuma ba su tafawai. Yadda Allah ya sifanta kai ne haka suka bari shi, ba tare da taharifi ba, ba tare da ta'atili ba. Sannan kuma ba su takayifi ko kuma at-tamsil. Su dai yadda Allah ya sifanta kai ne da shi din haka suke bare shi, ba su taharif, yuharifuna al-kalima an mawadi'i na Yahuda ba su yi. Sannan ba su ta'atil, ba su kore ma Allah abin da ya sifanta kai ne da shi, ba su ta'atil. Sannan kuma ba su zuwa su yi takayifi ko tamsil, ba su kayyafa sifa Allah. Allah na da hannu, su kayyafa shi cewa wani irin hannu aga Allah, dogon hannu. Kun ga ahlus sunna ba su takayifi, ba su wannan. Ko Allah na da hannu mai kabri, takayif kenan, ba su yi. Sannan ba su tamsil, Allah na da hannu kamar hannun wani, kamar hannu kaza, tamsil kenan, duk ba su yi. Su dai yadda Allah ya sifanta kai ne haka nan suka bari, ba su taharif, ba su ta'til, ba su karkatar da lafazin ko ma'anar. Wanda aka ce hannun Allah haka suka bari ne hannun Allah. Ba su cewa qudratullah, hannun Allah, ko quwwatullah, hannun Allah. Hannun nan dai suke cewa, kuma da ma'anar shi ta hannun. Sannan ba su ta'til, su kore ma Allah hannu, a'a Allah bai da hannu. Don in kace Allah na da hannu ka kwatanta shi da taliki kenan, duk ba su yi. Sannan ba su zuwa su yi takayifin shi, hannu ƙato ko hannu gajere ko hannu mai kabri ko hannu dogo, takayif kenan, ba su yi. Sannan tamsil, Allah na da hannu kamar irin kaza, kamar hannun kaza, duk ba su yi. Wannan su ne aqida ahlus sunna wal jama'a. Yasifuna Allah ta'ala bima wasafa bihi nafsa, su suna sifanta Allah ne da abin da shi Allah ya sifanta kai ne da shi. To yana yiwa ya zan wannan maganar ta malan cewa wa qad dakhala fi hadhihi al-jumla ma wasafa Allah bi nafsahu fi surati al-ikhlas allati ta'dilu sulhul al-Qur'an, ya kasance wannan yana koma mishi, yana yiwa a ɗauki haka, yana ɗauko haka. Wa ma wasafahu bihi rasuluhu, kuma da abin da manzon shi ya sifanta shi da shi. Wato ahlus sunna suna sifanta Allah da abin da shi Allah sifanta kai ne da shi, da kuma abin da annabin Allah ya sifanta Allah da shi. Don babu wanda ya yi Allah sanin Allah. Sannan cikin talikai babu wanda ya yi annabi sanin Allah. Ba wanda ya yi Allah sanin Allah, babu wanda ya yi annabi sanin Allah. Saboda haka abin da Allah ya sifanta kai ne da shi, to dole ne kowane ahlus sunna ya yarda da shi. Abinda annabin Allah ya sifanta Allah da shi, dole ne kowa ya yarda da shi, ya imani da shi. Wanda bai imani da shi ba, ba mumini na ba. Ayyan kana daɗa kowace sifa ce daga cikin sifofin Allah, duk abin da Allah ya sifanta kai ne da shi, duk abin da annabi ya sifanta Allah da shi. Fa inna hadhihi sura, lalle tabbas wannan sura din, cewa da suratul ikhlas, wa ma ba'daha, da abin da ya zo bayan ta na ayatul kursi, a azamu ayatin fi kitabihi, abin da ya zo bayan ta, to dakhilatun, mai shigowa ne, ya shigo fi dimni ma sabaqa, cikin kunshe, ya ƙunshi abin da ya gabata, abin da ya gabata na karatunmu da muka yo cewa ahlus sunna wal jama'a suna sufanta Allah ne da abin da ya sufanta kai ne, suna sufanta Allah ne da abin da annabi ya sufanta kai ne da Allah da shi, sannan ba su karkacewa daga wannan, wanda yake wannan shine as-siratul mustaqim wanda muka ƙare karatu akan shi, as-siratul mustaqim.
Min anna Allah ta'ala, na cewa Allah wanda yake ya ɗaukaka, jama'a, Allah ya tara ya haɗa, fi ma wasafa wasamma bihi nafsahu, cikin abin da ya subanta kai ne da shi da abin da ya ambaci kai ne da shi, bainan nafai wal isbati, tsakanin korewa da tabbatarwa. Wato in kun fahimci wannan kenan, cikin sifohin Allah akwai sifohin korewa kuma akwai sifohin tabbatarwa. Eh? Allah shine sami'un basirun, tabbatarwa ne. Allah kuma lam yakun lahu kufuwan ahadu, eh? Laisa kamithlihi shay'un, wannan korewa ne. To akwai korewa cikin sifohin Allah kuma akwai tabbatarwa. Haka nan cikin sunayen Allah, duk da yake sunayen Allah duk tabbatattu ne, amma dai akwai masu ma'anar korewa cikin sunayen Allah, kama assalam, kama al-quddus. Su tabbatattu ne amma ma'anar korewa gare su. Don menene al-quddus? Wanda yake tsarkakakke, ma'ana baya da wani abu na aibi ko na naƙasa. Kaga korewa ce ga ma'ana. To akwai irinsu, akwai irinsu. To amma gaba ɗaya ana cewa duk sunayen Allah tabbatattu ne, amma kuma ga ma'ana akwai sunan da yake yana da ma'anar korewa. Saboda hakan ga nan sai malam ya ce, wato fa inna hadhihi sura wa ma ba'daha dakhilatun fi dimni ma sabaqa min anna Allah ta'ala jama'a fi ma wasafa wa samma bihi nafsahu bayna an-nafyi wal isbat. Wato wannan sura, suratul ikhlas, da abin da ya zo baya gare ta na ayatul kursi, wato sun shigo cikin abin da Allah ya subanta kai ne da shi da abin da manzon Allah ya subanta Allah da shi, wanda yake wannan ya ƙunshi wato korewa da tabbatarwa. Fi dimni ma sabaqa min anna Allah ta'ala, ya cikin kunshin abin da ya tabbata cewa Allah jama'a, Allah ya tara, fi ma wasafa, cikin abin da Allah subanta, wasamma, kuma ya ambaci, nafsahu, kai ne, cikin sifohin Allah da sunayen Allah waɗanda shi Allah ya subanta kai ne da su, kuma waɗanda manzon Allah ya subanta da su, da kuma waɗanda sunayen da Allah ya ambaci kai ne da waɗanda manzon Allah ya ambace shi da su. To cikinsu akwai bainan nafai wal isbat, sun tara abu biyu, akwai korewa akwai tabbatarwa. Sifohin Allah da sunayen Allah sun ƙunshi korewa da tabbatarwa, wal isbat. Wa anna ahlas sunna yu'minuna bidhalika, su ko ahlus sunna duk sun yarda da su. Shine as-siratul mustaqim, wanda yake la ya'diluna ana, ba su karkacewa daga gare su. Duk ahlus sunna wal jama'a inda suka ba su karkacewa daga as-siratul mustaqim. Cikin as-siratul mustaqim ko akwai imani da duk abin da Allah ya subanta kai ne da shi, da kuma abin da annabi ya subanta Allah da shi, da imani da sunan da Allah ya makan shi ko annabi ya mishi ya ambace shi da shi. Qauluhu fi suratul ikhlas, da ya ce cikin suratul ikhlas, wa qad dakhala fi hadhihi al-jumla ma wasafa Allah bi nafsihi fi suratul ikhlas allati ta'dilu thuluth al-Qur'an. Yace suratul ikhlas, wai wannan sura misa ake ce mata suratul ikhlas, sura qul huwallahu ahad? Qawluhu fi suratul ikhlas as-sura, kuma me yasa ake ce mata sura? A ɗebi wani ɓangare na alƙur'ani wanda an ka raba da wani sai a ce mishi sura. Ina ta samu wannan sunan? Hiya ibaratun an ayatin min kitabillahi musawwira. Wannan abin nuhi ne, ana bayani ne daga ayoyi na littafin Allah waɗanda suke musawwara ko musawwira, masu rabewa, ko waɗanda an ka rabe da wasunsu. An riga an sa iyakar wannan sura da wannan, eh? An rabe su. Saboda rabe wannan da aka yi shi aka ce mata sura. Kun san akwai bene wanda aka ginawa, gini katanga da aka ginawa sai a gewaye gari da ita, sai a ce a so.
To da gare shi ne aka ce ma wannan sura, saboda rabewa ce tsakanin abin da bayanta da abin da gabanin da shi sa aka ce mata sura. Wasu ayoyi ne aka tara. Mahi ƙarancin sura wadda take da aya uku, kamar suratul Nasr, kamar suratul Asr, masu ayoyi uku, kamar irin suratul abin nan Kautsar da suratul Asr. Mahi ƙarancin sura ita ce mai aya uku. Kaga wasu ayoyi ne aka tattarowa, sai a raba su da wasunsu, sai a ambace su sura. Kun ga inda sura ta samu suna ko? Ɓangare ne na Alƙur'ani. Wasu ayoyi ne waɗanda ake rabawa da abin da bayansu da abin da ba a yi ƙur'ani sa daidai guda ba tun daga Baƙara hannas ko sun da suratul Fatiha zuwa suratul Nas, a yi su gaba ɗaya ɗunki wuri guda, sai aka rarraba suratu kaza, suratu kaza, a ɗebi waɗannan ayoyi da munasabar abin da suke karantarwa a ce suratu kaza, a ɗebi wannan a ce suratu kaza. Kuma wannan sunayen surori tauƙifi ne daga Annabi aka samu. Ba a sa ma sura suna wadda Annabi bai sa ba. Inda Annabi ya yanka ɗin nan surorin nan, ya ce da bakin kaza zuwa kaza sura sunanta kaza, to nan za a tsayawa. To akwai wannan sura, Suratul Ikhlas, ay munfasila amma qablaha, wadda take abin rabewa wato daga abin da ya gabace ta, wa amma ba'adaha, da abin da ya zo baya gare ta. Kaga an riga an yanke, an zagaye ta, an raba ta da surar da ta gabace ta, kuma an rubuta ta, an raba ta da surar da za ta biyo baya gare ta. Kaga an rabe, kamar yadda aka gewaye birni, gida ko duk gidajen da a cikin birni, sai a sa gini a zagaye su, shikenan an raba su da daji, an raba su da wani gari, shikenan bakin garin kenan. An gane ko? Kal bina'i allazi ahata bihi sur, kamar irin gini wanda ya gewaye birni, gini wanda ya gewaye birni, ganuwa. Lokacin da ana ganuwa, kun ga duk tsahin garuruwa gewaye suke da ganuwa, irin Kano, irin Sokoto, duk tana zagaye da irin wannan, sai sabbin garuruwa na daga baya, lokacin da ba yaƙoƙi ake yi ba. To wannan ginin da aka zagaya shi aka ce maso. To wa qawluhu suratul Ikhlasi, to ce mi an ma'anar ce mata suratul Ikhlas? Mun ji abin da yasa aka ce mata sura ko? Wasu ayoyi ne an ka yanke daga abin da abbansu da abin da an gabanin su, sai a ce sura. To ce mata suratul Ikhlas, ikhlas, me an ma'anar ikhlas? Mala ya ce qauluhu fi suratul Ikhlas as-suratu, ya ce qauluhu suratul Ikhlas, ikhlasu shay'i, tsabtace abu. Ikhlas, akhlasa, ya tsarkake abu. An gane ko? Ikhlas tsarkakewa, masdari ne na akhlasa. An gane ko? Eh, akhlasa, ikhlas. Masdarin shi shine ikhlas. Duk af'ala ana mai masdari da if'al, af'ala if'al, kama aqdama iqdaman, akhraja ikhrajan, adkhala idkhalan, af'ala ana mai masdari da ikhfa, if'al. To ikhlas masdari ne na akhlasa. Akhlasa, ikhlasu shay'i bi ma'ana tanqiyatihi, tsarkake abu, ma'ana tanqiyatihi, tsarkake shi. Annaqiyu, abu mai tsarki wanda bai da garwaye da wani shi, shi aka ce ma naqiyyu. In fari ne a ce tas bai da sofa ne, in ruwa ne a ce tas bai da garwaye, naqiyyu. Ko ma gari ne bai da garwaye, tsintsa. Da ma'ana tanqiyatihi Ya'ani allati naqiyat, ko kuma allati nuqiyat, wadda aka tsarkake ta. Ita suratul ikhlas ce, sura ce ta tsarkakewa. Me amma na ikhlas? Tsarkake ta an kai. Wa tsarkake ta? Shine Allah. Walam yushibha shay'un, babu wani abu da ya garwaye ta. Dama shi aka ce mai ikhlasi, tsintsa, kai ibada don Allah, babu garwayan wani abu ciki, ba don kowa ba, ba don wani abu ba. Ikhlasul amali lillah, baka tara kowa da Allah ga aikinka. Eh, wa man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ahada. Ka zama ikhlasi kenan. To duk abin da aka tsarkake shi, wani abu bai garwaye shi ba, shi aka ce ma shay'un khalisun. Shay'un khalisun, wanda yake ukhlisa, an tsarkake shi, ko akhlastahu, ka tsarkake shi, baka bari wani abu ya shigo shi ba. Walam yushibha shay'un, babu abin da ya garwaye shi. Yushibha, sha'ibatu shirki, faro-faro na shirka bai shigo ba, komi bai shigo ba. Wa summiyat bizalika, to an ambaci wagga sura da wannan suna, aka ce mata suratul ikhlas, sura tsarkakewa. Dan me aka ce mata to haka nan? Li'annaha tatadammanu al-ikhlas lillahi azza wa jalla, don ta ƙunshi ikhlasi ga Allah azza wa jalla, ta ƙunshi ikhlasi. Wa anna man amana biha, da kuma cewa duk wanda ya imani da ita, fa huwa mukhlisun, ya zama mai ikhlasi. Duk wanda ya imani da surar ga, to ya zama mai ikhlasi. Saboda haka aka ambaci sura, aka ce mata suratul ikhlas. Fatakunu bi ma'ana mukhlisatan, bi ma'ana mukhlisatin liqari'iha. Fatakunu bi ma'ana mukhlisatin liqari'iha, sai ta zanda ma'anar cewa ita mai tsarkakewa ta ga makarancin da. Kaga kenan suratul ikhlas sura tsarkakewa. Me yasa aka ce mata haka nan? Dan tana tsarkake mai karatunta. Duk wanda ya karanta ta yana zama mai ikhlas in dai ya imani da ita. Wa annal insana idza qara'aha mu'minan biha faqad akhlasa lillahi azza wa jalla. Idan mutum ya karanta ta yana mai imani da ita, to haƙiƙa yayi ikhlasi ga Allah azza wa jalla, yayi ikhlasi ga Allah. In dai karanta ta daidai, yayi imani da ita, ya san ma'anarta, ya san abin da ta ƙunsa, ya ce qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Duk wanda ya karanta ta tare da sanin ma'anarta kuma ya imani da ita, to ya zama mai ikhlas, babu shirka tare da shi, ya zama mai ikhlas. Wanda yake waɗannan ma'anonin nata suna nan ta kowace kalima daga ciki, daga cikin sifohin da suka zo cikin da Allah da As-Samad da lam yalid lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kowace ma'anarta tana nan ta yi. Wa qila li annaha mukhlisatan, ko kuma an ka ce abin da yasa aka ce mata suratul ikhlas, li'annaha mukhlasatan, mukhlasatan ba mukhlisatan ba, mukhlasatan. Kun ga akwai bambancin mukhlasa da mukhlisa. Mukhlasa ismul maf'ul, mukhlisa ismul fa'il. Don bambancin ismul fa'il da ismul maf'ul ga duk fi'ilin da ya furta harafi uku, to bambancin su shine fata abin da ya bi na ƙarshe da kasara abin da ya bi na ƙarshe, shi a bambancin su. Amma kowane yana zuwa ala zinati mudari'i, bisa ga awon fi'ili mudari'in shi, da canza harafin mudari'anci a mai da shi mimun madamuma, mimun mai damma. Kaga kenan a ce mukhlisa, kaga ya zan ismul fa'il. A ce mukhlasa ya zan ismul maf'uli, mukhlisa ya zan ismul fa'il. Kun ga duka kowane bisa ga awon fi'ili mudari'in shi.
Illa an canza harafin mudara'anci da mimun mai damma. An gane ko? Akhlasa yukhlisu mukhlisun. Akhlasa yukhlisu mukhlasun. Mukhlisun mukhlasun. Akhlasa yukhlisu. Kaga yukhlisu shi awon mudari'in. To mudari'in shine an kai ismul fa'il da shi, an kai ismul maf'ul da shi, illa an ɗebe harafin mudara'anci an sami mimun mai damma, sannan an yi fataha ga abin da aka gabanin ƙarshe ga ismul maf'ul, an yi kasara ga abin da aka gabanin ƙarshe ga ismul fa'il. Shi dai ne bambancin su. Mala ya ce bi fatahil lami, da yi lamun fataha, mukhlasa, li'annaha mukhlasatun. An gane ko? Ita ce sura abin tsarkakewa ta, ita surar. Maimakon cewa ita mai tsarkakewa ta, ita mai tsarkake mai karatunta ta, ta bashi ikhlasi. Sannan kuma ita wadda an ka tsarkake ta, ita surar da kanta an tsarkake ta. Missa aka ce mata mukhlasa, abin tsarkakewa? Li'anna Allah ta'ala akhlasaha li nafsihi. Allah ya keɓe maka ne ita. Suratul Ikhlas ba ta yi magana kowa ba in ba Allah ba. Babu wani hukunce hukuncin ciki, babu sifa kowa, babu magana kowa illa abin da sifofin Allah ɗaya cikin da. Kaga ikhlasin da Allah ya mata kenan, Allah ya yi ikhlasin ta. Ma'ana Allah ya tsarkake ta daga kowace magana in ba magana Allah ba. Allah ɗaya taka magana. Akhlasaha li nafsihi. Falam yadhkur fiha shay'an min al-ahkami wala shay'an min al-akhbari an ghairihi. Allah bai ambaci komi ba a cikinta na hukunce-hukunce. Babu maganar sallah cikinta, babu maganar azumi, babu maganar zakka, babu maganar hajji, ba maganar alwala, duk wani abu na hukunce-hukunce, babu maganar kaza halal, kaza haram. Komi na hukunce-hukunce ba ambata cikin surar ba. Wala shay'an min al-akhbar, kuma ba a ambaci komi ba na labarurruka, tarihin abin da ya gabata, halittar ƙasa, halittar sama, halittar kaza, aiko annabawa da sauransu, da kuma abin da ke gaba na ainihin alkiyama da mutuwa da tashi da sauransu, duk ba a ambaci komi ba cikin da. Akhbar, ba wani labari ciki na abin da ya gabata ko abin da zai zo, ba tarihin kowa ciki. An gairihi, in dai labari ne game da wani Allah, to ba ambata ba. Babu tarihin wani annabi, babu tarihin halittar sama, babu tarihin halittar ƙasa, babu tarihin komi, babu tarihin alkiyama, babu tarihin wuta da aljanna, babu tarihin komi, bayanin komi na gaibi babu. Bal hiya akhbarun khassatun billah, ita labaru ce kawai waɗanda suka keɓanci Allah. Allah ɗaya na aka magana a cikin da, babu kowa, babu komi ciki sai Allah. Saboda haka, tunda Allah ya tsarkake ta ga kai nai, saboda haka aka ambace ta Suratul Ikhlas, wato sura ce wadda Allah ya tsarkake ma kai nai ita, bai yarda ta yi magana akan kowa ko akan komi ba, sai dai akan shi Allah ɗin kawai. To malam ya ce wal wajhani sahihani. To wajahin ga biyu duk ingantattu na, da a ce mata Suratul Ikhlasi li'annaha tukhallisu qari'aha, tana tsarkake mai karatunta. A ce mata Suratul Ikhlas saboda ita ke tsarkake mai karatunta, wanda ya yi imani da ita, tana tsarkake shi. Ko a ce mata Suratul Ikhlas, sura ta tsarkakewa wadda Allah ya tsarkake ta, bai yi magana kowa cikin ta ba in ba kanshi ba. Yace to wajahohin ga guda biyu duka sahihani. Malai ya ce duk ingantattu ne, kuma babu korewa cikin su, wala munafata bainahuma, babu saba ma juna. Ai ce mata sura ta ikhlasi wadda ke tsarkake mai karatunta bai hana a ce mata Suratul Ikhlas wadda Allah ya tsarkake ta ga kai ne. Babu kore juna tsakaninsu, ba saba ma komi ba, babu sabawa. An gane ko? Wal wajhani sahihani wala munafata bainahuma. Qawluhu allati ta'dilu sulusal Qur'an. To ya ce wadda take ta yi daidai da sulusul Alqur'ani. Me malam ke nuhi da wannan? Cewa tana daidai da sulusun Alqur'ani.
Malam ya ce, wato wannan addalilu qaulun nabiyyi, mi addalilin malam da ya ce Suratul Ikhlas tana daidai da sulusin Alqur'ani? Mi addalilin Sheikhul Islam da ya ce haka? Usaimin yana bayyana hujjar shi. Mi a hujjar Sheikhul Islami da ya ce Suratul Ikhlas tana daidai da sulusin Alqur'ani? Mi dalilin shi? Saboda malam bai kawo hadisi ba. An gane ko? To amma kowa san akwai hadisin wanda ya nuna Suratul Ikhlas tana daidai da sulusin Alqur'ani. To shine malam ya ce abin da addalilin shi game da cewa haka, wato qaulun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, li ashabi, da ya ce masahabbai ne radiyallahu anhu, Allah da su. Kun ga in dai magana ta Annabi ta, to sahabi ya kauda mai. Don haka duk maganar da ba ambaci sahabi ba, to ba ta da inganci, ko da ko ta kai ga tabi'i. In an jingina ga Annabi sai a ce hadisi ne mursal. Mursal ko yana daga cikin hadisai da'ifai, sai da wani dalilin da ke ƙarfafa shi. Amma kaga Annabi ya gaya masa habban shi, Allah da su, sai Annabi ya ce musu: ayu ujizu ahadukum an yaqra sulusal Qur'ani fi lailatin? Yanzu ɗayanku yana kasa ya karanta sulusin Alƙur'ani a cikin dare, ya karanta 1/3 da Alƙur'ani cikin dare? To wa iya karanta Ƙur'ani hizo 20 da dare? Eh, hizo 20 da dare, cikin dare guda, ba wai yini ba, cikin dare. Annabi ya ce musu: ayu ujizu ahadukum an yaqra'a sulusal Qur'ani fi laila? Yanzu ɗayanku yana kasa ya karanta sulusin Alƙur'ani, 1/3 na Alƙur'ani cikin dare? Ɗayanku zai kasa haka? Sahabbai babu masu iya wannan. Fa shaqqa zalika alaihim, sai abin ya zan ya kokonta masu, wannan abin ya yi musu nauyi. Yaushe aka cewa mutum ya iya karanta Alƙur'ani cikin dare, sulusin Alƙur'ani cikin dare ba tare da yini ba? Wa qalu ayyuna yutiqu dhalika ya Rasulullah? Suka ce: Manzo Allah, wa ka iya haka? Ina mu ina iya karanta sulusin Alƙur'ani cikin dare guda? Fa qala: Allahu alwahidu samad sulusul Qur'an. Sai ce musu: ai wannan sura, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, ai sulusin Alqur'ani je. In kun karanta qul huwallahu ahad, kamar kun karanta sulusin Alqur'ani. Fa hadhihi sura ta'dilu sulusul Qur'an fil jaza'i la fil ijza'i. Wagga sura tana daidai da sulusin Alqur'ani, amma ga lada, fil jaza'i, ga lada, ga sakamako, biya, amma la fil ijza'i, ba ga isa ba. An gane ko? Amma in ka karanta wato Suratul Ikhlas, ba ta ishe ka ga ka karanta Alqur'ani, sulusin Qur'ani ba. Inda ko ya kasance hadda ijza, ba ga jaza'u ɗaya ba, sai a ce kenan in mutum ya karanta qul huwallahu ahad, yayi sallah da ita, bai karanta Fatiha ba, sai a ce sallar shi ta yi kenan. Tunda to abin da aka buƙata, ya yanzu ya karanci Qur'ani fa kaf, in ya karanta sau uku. In an ce ga isuwa tana isa, tunda sun sai Alqur'ani ce, to in mutum ya zo sallah ya karanta qul huwallahu, bai karanta Fatiha ba, to sai a ce to ya isa, tunda ya karanta Qur'ani kaf, ya karanta sau uku. Don haka sai shine malam ya ce fil jaza'i la fil ijza'i. Wannan wajen lada, ba wajen isuwa ba. An gane ko? Ai Annabi ya ce idan mutum ya karanta la ilaha illallah, kun san dai la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Me Annabi ya ce? Kamar ya ɗiyauta bayi huɗu daga cikin Bani Ismail. Ko? Ya ɗiyauta bayi huɗu daga cikin Bani Ismail. To, in ya karanta wannan, ya karanta ta haka so 10, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. To, kuna ganin in wajibin wata kafara ta kama mutum wanda an ka ce ya ɗiyauta bawa, kamar kafarar zihari ko kafarar kashin kai, ana cewa in ya karanta wannan la ilaha illallah a ce ta ishe shi? Kaga kenan fil jaza'i la fil ijza'i, ga lada yake ba ga sakamako isuwa ba. Bai sa a ce ya isa ba. An gane ko? Fil jaza'i la fil ijza. Wa zalika kama sabata an Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, anna man qala, wanda ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadirun 10 marratin, ya karanta wannan so 10, faka annama a'taqa arba'ata anfusin min Bani Isma'il, kamar ya ɗiyauta bayi guda huɗu cikin mahi zaɓin halittu cikin ɗiyan Ismail, waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hito cikinsu, Ismail. To kama a ce ya ɗiyauta bawa huɗu ne. In ya karanta so 10, kama ya ɗiyauta bayi guda huɗu. Ya karanta so 10. Fa hal yujzi'u dhalika an i'taqi arba'i riqabin mimman wajaba alaihi dhalika? Shin wanga yana isan mishi a ce wani abu ya kama shi na kafara da aka ce ya ɗiyauta bawa huɗu? Ya yi jima'i ga azumi da rana. Me aka buƙata ya yi? Ya ɗiyauta, cikin kafarorin shi akwai ɗiyauta bawa. Ya yi kashin kai bisa ga kuskure. Cikin kafarorin da akwai ɗiyauta bawa. Ya yi zihari da matar shi. Cikin kafarorin da ya kamata a ce ya yi kamin ya koma ga matar, akwai ɗiyauta bawa. Ko ba haka ba? To ya kasance yana da irin waɗannan laihuhukan da zai yi kafara su, har kafara ta kai ga ɗiyauta bawa huɗu. To ana cewa in ya karanta wannan la ilaha illallah so 10, a ce shi kenan ya ishe shi daga ɗiyauta bawan ga guda huɗu duka. Eh? Amma ladar kuma kamar mutum ya ɗiyauta su ta ga ladar. Amma kuma ba su isan mishi. An gane ko? Kamar cewa wanda ya yi umra cikin Ramadana kamar ya yi aikin hajji. To in mutum ya yi umra cikin Ramadana ana cewa ya isa ga ɗauke haji, ya ɗauke mai faradi na aikin haji, bai taɓa haji ba, sai ya ta yi umra cikin Ramadana, an ce ladar shi kamar ladar haji. To ana cewa ya isan mai ga aikin haji? Kaga fil jaza'i la fil ijza'i. Ga lada ba ga isuwa ba. An gane ko? To kamar mutum wanda ya karanta ayatul, abin nan, Suratul Ikhlas so ɗaya, kamar ya karanta ainihin sulusin Alkur'ani. Kenan idan mutum ya karanta so uku, lada kamar ya karanta Alkur'ani. Amma kuma ba za ta isan mishi ga karanta Alkur'ani ba. Saboda mi? Inda zai karanta ta, ayatul, inda zai karanta Suratul Ikhlasi, yayi sallah da ita, ya karanta ta so uku. Kun gane ko? Bai karanta Fatiha, sai karanta ta so uku. Kaga kamar ya karanta Alkur'ani, kuma Alkur'ani Fatiha ciki take. Kaga bai isan mishi ga karanta Fatiha ba, sai a ce bai da sallah. Duk sallar da ba a karanta Fatiha ba, Annabi ya ambace ta khadajun, bari ce wadda ba a karanta Fatiha ba. Ashe mutum ya zo ya karanta, ya kabarta sallah, ya karanta Suratul Ikhlas so uku, bai karanta Fatiha ba, to bai sallah ba. Ga ta ko tana daidai da ladar sauke Qur'ani gaba ɗaya. Eh? Ko san yan ɗariƙa, shehi Da suka ce Salatul Fatihi ta hi Alƙur'ani. Aka yi wacce suka ce a'a, ai abin da aka nuhi ga kamar kwalbar turare ce da diran na ruwa. Kaga kwalbar turare tana iya sayan diran na ruwa, diran na ruwa ko guda ko biyu. Eh? Amma to amma kana tahiya ka yi alwala da kwalbar turare. Kaga wannan misalin banza ne. Wala tadribu lillahi al-amsala, waɗannan misalai ne na tsahin banza. Ƴan bid'a ya ɗariƙo Allah suke buga ma wannan misali. Wai dole sai an yarda da cewa Salatul Fatihi ta hi Qur'ani. Su ce suka yi ta hi Alqur'ani, kuma ba hi guda ba, hatta kai da sabka Alqur'ani so 6,000. 6,000. Kaga ga shigantaka da wanga rashin mutunci na aka yi ma Allah. Shehi da ya zo wurin kariya ya ce a'a, ai kamar a ce ga diram na ruwa amma ga kwalbar turare. Kaga kwalbar turaren nan sai ta sai ma diram na ruwa da ran kaza. Ashe in an ce kwalbar turare ta hi diram ɗin ruwa sai ka yadda. Haka ne in an ka ce maka Qur'ani Salatul Fatihi ta yi shi. To Salatul Fatihi su abin da masu ita sun kace, wa man lam ya'taqid annaha min alqur'ani lam yusib sawaba. Ai duk wanda bai yarda cikin Qur'ani take ba zai samu ladarta ba ko ya karanta. To cikin Qur'ani take kuma ta hi alqur'ani. Kaga shi Annabi Suratul Ikhlas bai ce ta hi alqur'ani ba. Ko ga ladar cewa yi karanta ta so uku yayi ladar karanta alqur'ani. Kuma bai ce ya isa ka karanta alqur'anin ba. Bai isa ka ƙi karatun alqur'ani gaba ɗaya, ka tsaya ga Suratul Ikhlas kawai, Suratul Qul Huwallahu Ahad. Bai ishe ka ba. Dan in ka zo wurin sallah ba za ka yi sallah da ita ba ita dai. Babu Fatiha. To su yan ɗariƙu saboda bid'a lalaci yayi musu ya suna yawo da hankulan mutane. Ka san in kana bi ɗaɗɗe babben albarka ka kai ga gausi ka kai iyaka. Ɗebabben albarka ba, da ka kai ga gausi an kai iyaka ɗebabben albarka. Batar da mutane. Bautar bayi, a bar Allah, a dawo bautar bayi. Eh? In babu shegantaka, yaushe aka ɗauka ayyukan Allah a azama gausi? Ko annabi ba a azama ayyukan Allah balle gausi. Gausi. Eh? In matarka ta haihu, gausi ce, in ka yi arziki gausi ce, in ka yi ciya gausi ne, in ka yi rashin lahiya gausi ne. Eh? In wando ka ya hashe gausi na. In kuɗinka sun ƙare gausi na. Gausi ɓarawo da kenan. Eh, wai abin da aka so ka yarda dai ba komi da Allah ka yi gausi na iya yi. Wanda Allah ka baka ɗa gausi na iya baka ɗa. In ka samu ɗa gausi, in ɗanka ya mutu gausi, in ka samu kuɗi gausi, in ka yi tsiya talauci gausi, in ka yi ciyo gausi, in ka warke gausi. Abin da aka so dai sai ka yarda da Allah na. Duk aikin da Allah kai gausi yana iyawa. Suka hurce lalacin su ya kai inda ya kai, har lalacin su ya kai su ce Allah yana da uba. Kun san duk kafircin duniya da an kai, babu nau'in kafiran da ya kai ga cewa Allah na da uba, sai dai a ce Allah na da ɗa ko. Yahudawa sun ce Uzairu ɗan Allah, Kiristoci sun ce Isa ɗan Allah, mushrikai Laraba sun ce mala'iku ɗan Allah, amma a samu wanda ya ce ga uban Allah, ga waɗanga 'yan iska an ka fara. Sai su, Baba uban Allah, Inyasi, kaji wa Inyasi ce uban Allah. Mutanen banza suna wasa da addini. Ko Yahudawa kahircin su bai kai ga nasu ba. Kun ji dai ana cewa kafir, kafir, kahi kafiri kafirci. To su a kafir, kafir, kafi kafiri kafirci. Don su kafircin su ya hurce na kowa. Ba a taɓa wanda ya kafircin da ya kai ga nasu ba. Har yanzu ba a samu nau'in kafirai wanda ya ce Allah na da uba ba, sai su. Kaga sun take har totur kenan. Sun take har kwano. In kowa na ragawa su ba su raga ba.
Allah ɗebe musu albarka. To wanda ya karanta ta, wato la ilaha illallah zuwa ƙarshe so huɗu, kamar ya karanta so 10, kamar ya karanta ya ɗiyauta bayi guda huɗu daga cikin ɗiyan Ismail, zuriyar Ismail. Fa hal yujzi'u zalika an itaqi arba'i riqabin? Shin yana isuwa daga ainihin ɗiyauta bayi guda huɗu mimman wajaba alaihi zalika, ga wanda kafara ɗiyauta su ta zan wajibi akan shi? Yana isa shi ya ce la ilaha illallah so 10? Ya ishe shi? Me amsa? Bai ishe shi ba. To haka kuma wanda ya karanta qul huwallahu ahad, za a ce ana iya bashi lada kamar wanda ya karanci rabin qur'ani, sulusin qur'ani. Wanda ya karanci so uku qul huwallahu ahad, sai a ce ana bashi lada wadda ta kai yawan lada karanci alqur'ani. Amma kuma in ana buƙatar karanci alqur'ani, ba a cewa ta isa ga karanta qur'ani. Wa qala hadha dhikr, ya ambaci wannan zikiri ashara marat, ya ce so 10: la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Fa naqulu la yujzi, sai mu ce a'a, ba ya isa, bai isa ba. Amma fil jaza'i, amma ga lada, fa ta'dilu hadha, tayi daidai da lada karanta alqur'ani so uku. Kuma wannan la ilaha illallah so 10 ta yi daidai da ladar ɗiyauta bayi guda huɗu. Amma ba za ta isan mai in ka fara ta kama shi ta ɗiyauta bayi guda huɗu ba, ya karanta ta so 10 ba zai isan mishi ba. An gane ko? Fa ta'dilu hadha kama qala an-nabiy sallallahu alaihi salatu wassalam, kama qala an-nabiy alaihi salatu wassalam, kama da annabi ya faɗa. Fala yalzamu min al-mu'adala fil jaza'i al-mu'adalatu fil ijza'i. Mala ya ce ba lazimi na ba don lada ta yi daidai ya zan kuma isuwar ta kasance haka. Tunda lada ta kai ga saukar ƙur'ani, ta kai ga ladar karanta sulusin alƙur'ani, kuma ba za a ce to sakamakon ba, to isuwan ma ya isu ba. An gane ko? Ba a cewa in ya kama mutum laihin da za a ɗiyauta bayi guda huɗu na kafara, a ce in ya karanta la ilaha illallah so 10 a ce ya isan mishi, duk da yake ga ladar ta yi daidai ladar, amma kuma banda isuwa. An gane ko? Fala yalzamu min al mu'adalati fil jaza, ba lazumi na ba don an samu mu'adala a cikin lada a samu al mu'adalatu fil ijza'i, a samu mu'adala wajen ainihin isuwa ba, ba lazumi ba ne. ولهذا لو قرأ سورة الإخلاص, ما ce don haka in mutum ya karanta suratul ikhlas, surar qul huwallahu ahad, fi salati, ya karanta ta cikin sallah, salasa marratin, so uku, ga lada kamar me yake? In ya karanta suratul ikhlas so uku, ga lada kamar me yake? Kamar ya sauke qur'ani na. An gane ko? To ba a cewa idan mutum ya karanta suratul ikhlas so huɗu, ka gani, sai a ce lam tujzihu an qira'atil fatiha, bata wadatar da shi daga karanta fatiha ba, dole sai ya karanta fatiha. Ashe wannan shi zai nuna muna ga lada aka nuhi ba ga isuwa ba. Inda tana isan masabki alqur'ani, to sai a ce wanda ya karanta ta so uku, to ba sai ya karanta fatiha ba, don ta isan mai ga fatiha, kamar ta isan mai ga surorin alqur'ani duka, sai a ce ta isan mai ga fatiha ai. Kun gane ko? Tunda da ya karanta ta so uku kamar karanci alƙur'ani ne ga lada. To inda tana isuwa ba ga lada ɗaya aka nuhi ba, har da isuwa, to sai a ce ta isa in mutum ya karanta sau uku cikin sallah, ba sai ya karanta fatiha ba. Wadda ta isan mai ga sauran surorin alƙur'ani ta isan mai ga fatiha, tunda ita ma fatiha cikin ƙur'ani take. Amma kaga babu wanda ce haka. Qala al ulama'u, to wa alaikum assalam. Eh. Eh.
Ba su ƙaryata ba ai. Ai sun ya tabbata tunda su suka yi waƙar.